Tambaya ta biya ne ta ce, Excellency, duba da yadda ya kasance kamar jam'iyyar mu ta PDP, wanda ya kasance muka jima a zaune ba mulki muke ba, muka zama tamkar da marayu tsawon shekaru da suka shuɗe. To amma kuma very unfortunate sai ya kasance na ga jam'iyyar PDP ta saka fom da ɗan takarar gwamna har misalin miliyan 21.
Gaskiya ne.
Wanda idan har an ce tana taimakon talakawan take tare da su ko kuma mutanen da ke ƙarƙashin ta suke cin abinci, kamar gani ke sun so su takurawa waɗanda ya kasance suke da alhaki ga waɗannan takarai, tunda miliyan 21 ka ɗauke ta a jihar Katsina, za ka iya taimaka akalla mutum 1000 da ita, wanda kuma an ana son a yi wannan abin don kawo ci gaba da kuma gyaran da jam'iyyar da ta kasa yi ta yanzu za a yanzu.
To gaskiya na yarda da kai ƙwarai da gaske.
Yaro ya faɗi gaskiya.
Kun dai ji maganar da ya ce ko? To bari in ga muku gaskiya tsakanina da Allah. Na yarda da shi kuma maganar da ya yi gaskiya ce. Ko yau kuma sai na haɗu da wani gundume mai, na je ɗaurin aure a wani wuri, na haɗu da wani gundume mai na jam'iyyar PDP, gundume mai babba wanda shi ake mitin a can sama. Da ni da shi duka muka yadda an tsaula baya da dalilin da zai sa jam'iyya wadda ke adawa ta ce sai ka ba da naira miliyan 20 sannan ka shiga neman aiki. Ai da zo nan abin da ce muku neman aiki nake ne ko neman aiki nake, ku ne masu ba da aikin. So idan da ina naira miliyan 20 zan ba da masu ba da aiki zan ba wanda ya ce ma a'a sai na yadda ma sannan ka shiga neman aikin ba. So ni a gare ni naira miliyan 21 da wani abu da aka sa ta wannan, wallahi tallahi ta yawa a harkar ra'ayina. Na 2019 da ya wuce naira miliyan 6 aka sa, kuma naira miliyan 6 da lokacin aka sa ta tsawwala mutane ya kai. Na yanzu naira miliyan 20 mi hadda ɗaya da wani abu, mi jam'iyyu waɗanda ke sa irin waɗannan kuɗaɗen suke ƙoƙarin su nuna ma al'umma. Abin da suke ƙoƙarin su nuna ma al'umma, bari in ga muku gaskiya, kawai ka shiga gwamnati kai sata. Wallahi tallahi abin da suke ƙoƙarin su ga ma al'umma. Jam'iyya ta ce sai ka ba da naira miliyan 21 sannan kai ka hito, sannan ka shiga cikin waɗanda za su duba su ce suna iya neman aikin gwamna. To wallahi abin da ake ce maka, in ka samu gwamna kai sata directly. Dalili na ko shine duk gwamnan da ka sani albashin shi wanda Revenue Mobilization and Fiscal Commission suka sa mashi shine miliyan 2.200 a wata, miliyan 2.200 a wata. To yanzu abin da wannan ke cewa shine kai gwamna sai ka ba da albashinka na wata 10 kamin ma jam'iyyar ka ta ɗauke ka, kai ka isa ka nemi kujerar gwamna. Jama'a, wani ayi dai. To wallahi wallahi tallahi daga talaka zai kare. Abu na biyu a nan shine abin da zai jam'iyya ke nufi, kamar su Alhaji Ado da sauran shugabannin da na sani, ga sanin duk zandi mun sha mitin da su tun 1990 ake ta yin, ake ta hidimai. Watan abin da ake so a ce, duk yadda ka isa, duk yadda ka tumbatsa, duk yadda ka yi ma jam'iyya wahala, duk yadda ka nemi ka haɗa mutane, a kira ka wani, a kira nan, duk ba wanda ba a kira kafiri ba lokacin da ake ce mu mutane kafiran. To wai duk wannan kai ba kowa ba ne, ba komi ba ne, ba ka isa ba, ba kai komai ba, inda baka naira miliyan 20 ko baka da naira miliyan 3 ko miliyan 4 wanda za ka yi takara da ita ta wani gana. Kai duk wahalar da za ka yi ma jam'iyya, jam'iyya ba ta yi wannan ba. Jiya na kira wani daga can ofishin da ake sai da fama-famai na Abuja, ya gaya mana a jihar Katsina kawai, a jihar Asad jiya, a jihar Katsina an tattara kuɗi daga hannun 'yan takarkaru waɗanda ke so su yi takarkaru a jam'iyyar PDP naira miliyan 160. A jiya yau ba kare ba, ai sai ɗaya ga wata za a kare. Mu ma duka muna neman muke fitar da kuɗin mu je mu ciya, ba mu sani ba ko za mu iya tara ko a'a. That's the truth. So naira miliyan 160, miliyan 160. So mutanen nan suna da kuɗaɗen da za su taimaka ma al'umma su rage wani ƙangin, amma sun ƙi, sun aje abunsu, sai su je su sayi fom kawai don su milki. Kuma wasu daga cikinsu ba su ma da ruwansu da wata jam'iyyar PDP. Yanzu ne suka ga dama ta zo, Su zo su shigo su ci zaɓe saboda suna da kuɗinsu. Amma irin su Alhaji Ado da ke zanen nan gurin kullum cikin mutane, su ba a ɗauke su mutane ba saboda ba su da dama irin wannan kattakattun kuɗaɗen. Wannan ba ni to me ba a yi mutane adalci ba. Na uku shine, idan misali jam'iyya ta ce za a dole sai ka biya naira miliyan 21, kamar ni da ke neman takarar na abin kuma ban da su, alal misali. So the only thing da za ka yi shine ka je ka nemi wanda zai baka, ko a banki ne, ko a bashi ne, ko a wani wuri ne, ko ka nemi mai gida wanda zai baka ya koma daga baya ya maida ka bawan shi. Yana juya dole ne yayi.
Ai haka su kuma take
Tunda shi ya baka, shi ya ce ma ga kuɗin, shi ya ce ma ga yadda za ka yi, ai ka koma bawa.
To wanda
In Allah ya taimaka ka ci, in baka ci ba kuma dama kamun ya baka sai ya cire, sai ya anshi wani abu ta kaddara taka. In gona gare ka katuwa ta miliyan 200 ko 300, ya baka miliyan 20, ya anshi takardun gonai. In ka kasa kawo miliyan 20 din, ko kuma kayi ka faɗi zaɓe, ka faɗi tun daga firamare ma da ka faɗi, shi kenan gona ta koma tashi, sai ya cika maka miliyan 20 ko 30, ya saye ta miliyan 50, shi kenan ka kai ka har abada ka talauce kenan. In gida gare ka da iyalin ka da komi, ka bashi su, ka ɗauki wannan saboda kana ganin kamar za a zaɓe ka, zaɓe kuma na Allah ne. Ka ɗauki ka bashi kaddara ka, shi mai gidan ya je kaza kaza, daga baya in ka faɗi primaries ɗin ma ko ma mini election ɗin ka faɗi, ba abin da zai yi sai ya cika maka miliyan 5 ko 10, shi kenan gida sun zama shi, ce ka ce iyalan ka su kwashe gidan, ni zan marushe gidan. So the whole, ko ta wani angle ka ɗauke shi, ko ta wani angle ka ɗauki wannan magana, ba daidai ba ne ba ga jama'a waɗanda suke bauta ma jam'iyya, ga jama'a waɗanda suke ta wahalar jam'iyya. Wannan ba daidai ba ne tsakanin Allah. Now ni, for example, lokacin da na yi meeting da 'yan mutane da muke a hidiman da su, ni na gaya musu ni ina da center da nake training yara a jihar Katsina, a cikin garin Katsina. So far tun da na baro Abuja na dawo, mun yi training yara sun hi 200,000 da sana'o'i daban-daban, tela ne, yin sabulai ne, yin kaza kaza sosai. Wasu daga cikin kuna sun san santa. Lokacin da aka ce a zo a to ai ya za a yi da wannan naira miliyan 21 kaza kaza, ce musu kai, ni bari in ga muku, da in hidda naira miliyan 21 in je in sai form, ƙara in sa naira miliyan 15 in ta training wa'annan yaran, saboda na san ko nawa nake kashewa kan kowane yaro ɗaya na training, tunda kyauta nake yi shi. Kowane yaro ɗaya in zai zo ya koyi aikin tela, for example, na san ko nawa nake kashewa wata 6 kan shi. So kuma na san mutane nawa wannan naira miliyan 21 za ta iya yi ta training yara a cikin wannan. Haka na gaya musu, na ce ni ina ganin it's just going to be a waste of resources. It's better mu employ, mu train yara. Of course, certainly mutane da yawa sun nuna ha ai ba in aka Allah ya taimaka aka samu, ba a san iyaka waɗanda za a kama ma ba. To wasu kuma suka kira daga Abuja da ne musu irin wannan magana, na gaya musu, ce a to mu dan za mu haɗa kai, mu dan za mu je mu saya maka form. Na ce ku je ku yi tunda kuɗin ku ne. Amma but ni, as far as I'm concerned, zan ci gaba da neman al'umma, zan ta zuwa inda mutane suke, zan kuma ba su bayanai na. Ko Allah ya sa da rabon ayi, in ma Allah bai sa da rabon ayi ba, shikenan, alhamdulillah, lillahi alhamdulillah. Yes, ni dai na san tsakanina da Allah ina yi ni dan al'umma, kuma al'umma za su sani insha Allah. Na ansa tambayoyinka? To inda akwai mai tambaya.